Jami'an tsaron farin kaya na DSS sun cafke Malam Nasiru El-Rufa'i ne jim kaɗan bayan da hukumar EFCC ta ba da shi beli. Shaidu sun tabbatarwa jaridar Premium Times cewa da misalin ƙarfe 8 na daren Larabar nan ne EFCC ta saki El-Rufa'i. Da fitowarsa daga hedikwatar EFCC da ke Abuja, sai ya faɗa komar jami'an DSS waɗanda suka ɗana masa tarko. Tun a ranar Litinin ne EFCC ke tsare da El-Rufa'i kan zarge-zargen cin hanci da rashawa. An danganta kama tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i da zargin cewa ya yi kutse tare da sauraron tattaunawar wayar mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ba bisa ƙa'ida ba. A ranar Litinin ne hukumar tsaro ta farin kaya a Najeriya ta gurfanar da shi a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja kan zargin aikata laifukan yanar gizo da suka shafi satar bayanan sadarwa. Kamen Malam Nasiru El-Rufa'i na zuwa ne bayan turka-turkar da ta faru tun bayan dawowarsa Najeriya daga birnin Alƙahiran Masar, lokacin da jami'an tsaro suka yi yunƙurin kama shi a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, jim kaɗan bayan saukarsa daga jirgi. Daga baya El-Rufa'i ya zargi Malam Nuhu Ribadu da bayar da umarnin kama shi. A wata hira da ya yi da gidan talabijin na Arise a ranar Juma'a, El-Rufa'i ya yi iƙirarin cewa ya saurari wayar NSA Nuhu Ribadu, inda ya ce hakan ne ya ba shi damar jin umarnin da aka bayar na tsare shi. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.